Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa, kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Jarrabar Rayuwa na Hadiza Salisu Sharif, inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce Gwaggo ta yi ajiyar zuciya ta ce, haba, ni na san ƙarya ne, wa zai yi miki wannan aikin? Sharri ne kawai irin nasu na mutane masu jawo masifa da baki. Ko da yake ai dole su ce haka, wannan uban tumbi haka da kika tara, saboda mu ba mu iya cin abin duniya kaɗan ba idan mun same shi. Zo nan magani. Ta sa hannu ta matse cikin Mero, ta sa ‘'yar ƙara, ta samu ɗan kwali ta ɗaure mata cikin, ta matse shi katamo, ta ce, ai ya ragu tumbin, haka kullum zan rinƙa yi miki tumbin mai kama da juna biyu sai ya ragu. Mairo ta rarrafa ta shige ɗakinta tana kiciniyar ɗaure cikin da Gwaggo ta yi mata, saboda yadda ta ji numfashinta yana ƙoƙarin ɗaukewa. Ita kuwa Gwaggo tana ta surutai, wallahi duk wanda ya kuma cewa kina da juna biyu sai ya gane kuransa. Ni na fi ƙarfin munafukai iya munafunci da gulma masu sana'ar sa ido. To nan ne muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ba su da abin yi sai zaman gulma da munafunci. Ni na fi munafiki iya munafunci da kisisina da gulma. Mu zuba mu ga wanda zai yi nasara. Kwana biyu a tsakani, Gwaggo tana zaune a tsakar gida tana shan iska, maƙociyarta ta shigo gidan. Hajiya Binta ta yi sallama, Gwaggo ta ce, a'a, Hajiya ce, sannu da zuwa, maraba lale. Ta ba ta kujera ta zauna. Hajiya Binta ta ce, ina kwana? Gwaggo ta amsa mata, lafiya lau, ya yara da abokiyar zaman naki? Hajiya ta ce, kowa lafiya. Hajiya Binta ta ce, to da farko dai Gwaggo, abin da ya kawo ni daraja da sanin haƙƙin maƙotaka, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka girmama maƙocinka, dan da wani yana cin gadon wani to da maƙoci shi zai fara cin gadon maƙocinsa. Kuma dai Gwaggo, muna tare shekara da shekaru, muna zaune waje ɗaya tare, dole an zamo ɗaya, ‘'yan uwan juna. Idan ka ga wani abu da zai cutar, yana da kyau ka sanar da mutum, domin rayuwar nan ta yanzu da ta lalace. Kuma dai musulmi ɗan uwan musulmi ne, kuma ɗa na kowa ne, tunda duk tushen mu ɗaya, ‘'ya'yan Annabi Adamu ne da Hawwa'u. Gwaggo ta ce, haka ne, wani abin ne ya faru da kike ta wannan dogon sharhi haka? Ta ce, to gaskiya ba wani abu ba ne illa zancen ku da ake ta yi a unguwa. Yana da kyau kuma ki bincike ta domin sanin gaskiyar lamarin. Gwaggo ta ce, dakata dakata, me zan bincika ne, wa kuma zan bincika? Yana da kyau ki gaya min, ba sai kin tsaya kwane-kwane ba. Ta ce, to maganar gaskiya ana gulmar jikar Kimero kan cewar tana da juna biyu. Gwaggo ta ɗora hannu a ka, la ilaha illallahu Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ki Hajiya Binta, ki ji tsoron Allah. Dama ba zaman gaskiya kuke yi da ni ba, zama ne na cin amana da tozarci. Jikar tawa za ku laƙaba wa wannan sharrin? Allah ya yarda ba zan gani a kaina ba sai dai kan 'ya'yanku, kuma ki tashi ki fice min daga gida. Munafuka algunguma. Hajiya Binta ta ce, ki yi haƙuri, ba abin da ya kawo ni mu yi ba kenan. Na so a ce kin bani haɗin kai domin mu tuhume ta, mu ji cewar ta yaya aka yi hakan ta faru, don mu san matakin da za mu ɗauka a kai. Ai ɗa na kowa ne, bawa sai mai shi. Jarraba da ƙaddara kuwa bata wuce kan kowa ba. Tashi tashi ki fita. Kya ga ƙaddara a kan ki, baƙar ƙaddara. Tsam Hajiya Binta ta miƙe, ta sa hannu ta ɗebi takalmanta ta gyara ta saka. Ta gyara mayafinta ta ce, to Gwaggo, Allah ya ba mu alheri, Allah ya wuci zuciyarki. Gwaggo ta yi ta faman faɗa kamar ta ari baki, bakinta yana kumfa yana komai. Mero tana daga ɗaki tana jin su tana kuka, tana tausayawa kanta, tana tausayawa kakarta da ta fitittike akan gaskiyarta. Take ƙoƙarin kare mata mutuncinta, alhalin ta san abin da jama'a suke faɗa suna harsashe gaskiya ne. Ta ci gaba da tasbihinta, Allah kai ka fi ni sanin gaskiyar lamarin nan, Allah kai zaka kuɓutar da ni. Da safe Gwaggo bata iya suyar ƙosai ba, ta ɗauki Mero Suka tafi asibiti inda ta yi musu bayanin cewa tana so ta sani jikar tata tana ɗauke da juna biyu ko babu. Aka tura su lab inda za su je a auna fitsarinta. A wajen gwajin jinin mai ba da result ɗin yana kiran suna yana ba wa mutane result ɗin. Ya kira sunan Mairo, Gwaggo ta miƙe ta karɓo tana tambayar sa malam da juna biyun ko babu. Cikin gatse ya ce mata babu. Ta ce haba yauwa, ni na san sharri ne ake son ƙaƙaba miki. Tun daga hanya ta fara nuna waɗanda ta sani, kun ga jika ta ba ta da komai, sharri ake so a ƙaƙaba mata. Kowa ya ga sakamakon, idan ya yi boko sai dai kawai ya kalle ta, wanda bai yi bokon ba kuwa ya gama duba-dubansa ya bata. Tana zuwa gidan su Hajiya Binta ta shiga, ta ce to ga dai takarda, na je an yi wa 'yata gwajin jini, likita ya tabbatar mini da bata da komai, fatan ki na tsiya ya koma kanki. Hajiya Binta ta karɓi takardar ta duba ta kalli Gwaggo cikin tausayawa ta ce to likitan bai gaya miki gaskiya ba, domin dai ya tabbata Mairo tana ɗauke da juna biyu, gashi nan sun ce sakamako ya nuna akwai. Gwaggo ta fusge takardar ta ce to na yarda nan duniya ba ni da maƙiyar da ta wuce ki Binta. Allah ba zai taɓa nuna mini irin wannan jarrabar da ke jawo mana jafa'inta ba. Ta fice daga gidan tana tunanin wace irin ƙiyayya ce ta ƙullu a tsakaninsu da Hajiya Binta. Ƙoƙarin goga musu wannan bala'i haka. A iya saninta da Hajiya Binta mutuniyar kirki ce, domin ta sha taimaka musu ta ɓangaren abubuwa da dama. A da ta ɗauke ta a matsayin masoyiyarsu, yanzu kuwa ta gano ashe duk abin yaudara ce, sharri take nema da su. Abu ya burinƙasa, juna biyu sai fitowa yake daɗa yi sosai, tunda har ya kai watanni 7. Ko makaho ne ya shafa dole ya san akwai juna biyu a tare da ita, bare mutum mai ido. Amma har a wannan lokaci Gwaggo ta kasa yarda cewa jikarta tana ɗauke da juna biyu. Gwaggon ta fita unguwa tana zaune a tsakar gida, ƙamshin man shanu ya cika mata hanci ana soyawa a gidan Hajiya Binta da yake katangarsu ɗaya. Mairo ta shiga ɗaki ta hau kan katifarta ta lulluɓe ta ƙudunduna, amma ina wannan ƙamshin man shanun bai bar ta ba. Ta leƙo ƙofar gida sai ta ga ƙaramar 'yar Hajiya ɗin wacce bata fi shekara 5 ba, ta kira ta. Muhibba ta zo da ɗan gudunta ta ce gani. Mairo ta ce je ki wajen Hajiya ki ce don Allah ta ɗan san min man shanun. Muhibba ta yi gidan a guje ta samu Hajiya a kicin tana malmala tuwo tana sawa a leda tana jerawa a filas. Muhibba ta ce Hajiya, Mairo ta ce don Allah ki ɗan san mata man shanun. Ta ce a ina kika ga Mairon? Leƙowa ta yi ta kira na ta ce na zo na gaya miki. Ta ce ina gwaggon nata? Muhibba ta ce ai ta tafi unguwa tun ɗazu. Tausayin Mairo ya kama Hajiya, domin ita dai ta san Mairo a da natsatsiyar yarinya ce mai gudun wulaƙanci, don haka ba ta da kwaɗayi. To me ya ja hankalinta haka har ta je aka yi mata wannan al'amarin haka? Ta samu ɗan ƙaramin kwano ta saka mata malmalar tuwon ɗaya, ta zuba mata miyar kuɓewa da ta ji man shanu da nama, ta ce da Muhibba maza ki kai mata. Har Muhibba ta tafi Hajiya ta kira ta ta ƙulla mata yajin daddawa a leda ta ɗora mata a kan kwanon. Muhibba ta fita ta yi sallama gidan Gwaggo. Mairo ta amsa mata ta shiga ɗakin ta same ta ta ba ta kwanon, gashi in ji Hajiya. To Muhibba, ke da na ce miki man shanu karɓo min abinci, ta ce to ai a cikin miyar man shanun yake. Mairo ta buɗe kwano ta ji ƙamshin ya buge ta, ta shaƙa ta limshe ido ta haɗa yajin nan ta kama cin tuwon. Daɗi ya ratsa ta, ta ce Muhibba na gode, Allah ya muku albarka. Ta cinye tuwon ta siɗe kwanon ta tashi ta wanke kwanon ta ba wa Muhibba ta ce Muhibba ki ce wa Hajiya na gode sosai, Allah ya yi mata tukwici da gidan aljanna. Muhibba ta ɗauki kwanon ta kwasa ta yi gida a guje tana gaya wa Hajiya abin da Mairo ta ce. Hajiya tausayin Mairo ya ƙara kama ta har da share hawaye. Ta ɗebo kayanta da na Gwaggo ta haɗa ta wanke su tana ɗauraya. Gwaggo ta yi sallama ta shigo. Mairo ta amsa mata sallamar tare da yi mata sannu da zuwa. Gwaggo ta ce yauwa Mairo sanninki, duk wannan wankin kika yi? Lallai kin wanku, amma aka marasa mutuncin mutane suke bin ki da sharrin wai juna biyu ne da ke. Da kina da juna biyu yaushe za ki iya wannan aikin wahalar na wankin? Kai mutane kenan, kai kana ta kanka baka damu da kowa ba, kai kuwa sun damu da kai. Ita dai Mairo bata ce komai ba, ta gama shanyarta ta ɗaura alwala ta shiga ɗaki sai da ta yi sallama daga sallah ta yi addu'o'i sannan ta ɗaga hannu sama tana kuka. Allah kai ne Allah, Allah kai kake jarabtar bawanka da irin jarrabawar da ka so. Allah ka bani ikon cinye jarrabawarka, Allah ka fahimtar da kakata halin da nake ciki. Allah ka bata haƙuri da dangana kamar yadda ka saka min.
Ta gama addu'arta ta shafa, Gwaggo ta ƙwalla mata kira, "Zo ki ɗau abincinki." Ta ce, "Mm Gwaggo, na ƙoshi." Ta ce, "Ke 'yar nan, me kika ci? Ki saki ranki da zuciyarki, kada ki sake zancen mahasadan nan namu ya dame ki. Allah zai saka mana, ɗauki abinci ki je ki ci." Ta ɗauko abincin ta dawo ɗakinta. Mairo ta yi tagumi tana jin tausayin kanta, tana tausayawa kakarta. Ko ya Goggo za ta ji ran da ta sumɓulo ɗa ko ‘ya? Ta fashe da kuka sai da ta yi mai isarta sannan ta yi shiru don kanta ta haƙura. Washe gari bayan sun dawo daga wajen ƙosai, Goggo ta shirya ta fita unguwa. Muhibba ta shigo ta ce, "Mairo, sai ke kaɗai?" Ta ce, "Ni kaɗai ce Muhibba, Goggo ta fita unguwa, zo ki taya ni hira." Ta ce, "To, bari na je na gaya wa Hajiya aikenta sai na dawo." Ta ce, "To, yi maza, ina jiran ki." Muhibbat tana shiga ta ce wa Hajiya, "Ai gwaggon ba ta nan." Hajiya ta ɗauki mayafinta ta fito ta shiga gidan Gwaggo ta yi sallama. Mairo ta amsa mata sallamar cike da jin kunya. Ta ba ta kujera ta zauna. Mairo ta risina ta gaishe ta. Hajiya ta ce, "Mairo, na zo ne a matsayina na sanin darajar ɗa. Tun da ni ma ina da su, ki gaya min gaskiya, juna biyu ne a jikinki ko kuma ba shi ba ne ba?" Ta gama goge hawaye ta ce, "Shi ne, don ina jin motsi kuma kullum girma yake yi." Hajiya ta yi salati ta ce, "Garin yaya Mairo, ke da nake ganin ki yarinya mai hankali da nutsuwa, yaya aka yi har kika bari haka ta faru? Waye ya yaudare ki har haka Mairo? Ki gaya min, kada ki ɓoye min don a san matakin ɗauka." Cikin kuka Mairo ta ce, "Hajiya, ta yaya hakan ta faru?" Hajiya ta ce, "Wane irin magana ce wannan? Baki san yadda aka yi haka ta faru ba? Yaya aka yi har kika bari kika ɗauki juna biyu?" Ta ce, "Hajiya, wallahi tallahi ban san komai ba, ba ni da masaniya akan abin da ya faru da ni." Sannan ta kuma fashewa da kuka. Hajiya ta ce, "Daina kuka Mairo." Mairo ta ce, "To, wallahi Hajiya, na rantse da tsarkin mulkin Allah, iya sani na babu wani abu da na taɓa sani, ban san komai ba kamar yadda na faɗa miki. Ni ma kawai farkawa na ganni da juna biyu, amma har ga Allah ban san abin da ya faru da ni ba. Kuma wallahi Hajiya, ban taɓa aikata wani laifi ba." Tabɗe jam, lalle al'amarin babba ne, in ji Hajiya Binta. Hajiya ta kama salati tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce, "Ke Mairo, ki faɗa min gaskiya, kin san dai ni ba abokiyar wasan ki bace. Yadda kuma kowa ya watsar da al'amarinki sai yawon munafunci da zinɗanki da ake yi. Ni na ɗauki alƙawarin na sa shi a raina, nake jin ki kamar 'yar cikina. Bai kamata ki watsa min ƙasa a ido ki min ƙarya ba." Ta ce, "Wallahi wallahi Hajiya, abin da na gaya miki gaskiya ne, domin ni bana ma sakin fuskata, bana ba wa samari damar da zan saurare su, bare har wani abu ya haɗa ni da su. Saurayi na ɗaya ne da nake sauraron sa, kin san Hajiya, to shi ne kawai nake saurare nake kuma kulawa, duk da na san yana kawo min wasu zantuttuka wanda gaba ɗaya ba na son su, amma na ja masa kunne na nuna masa rashin amincewata. Yakan ce na fiye gidadanci, kwata-kwata ban waye ba. Nakan ce masa i na ji, na waye a gidana. Hajiya, ban taɓa bari wani abu ya faru tsakanina da shi ba, ko sauraron sa ma ba na yi duk lokacin da ya zo min da irin wannan maganar. Ta yaya wannan al'amarin ya faru gare ni? Don haka na zuba wa sarautar Allah ido, na yarda na amince wannan jarrabawa ce. Allah shi ne kaɗai zai fitar da ni a wannan al'amarin. Ni musulma ce, na yarda kuma na amince komai da lokacinsa, duk nisan jifa zai faɗo ƙasa. Wata rana Allah zai bayyana ɓoyayyen al'amarinsa." Abin ya kiɗima Hajiya Binta kuma ta yarda ta amince da batunta. Ta ce, "Mairo, wallahi har cikin raina na yarda da batunki kuma na amince. Sai dai babbar matsalar kakarki ta ƙi yarda, ta ƙi amincewa da abin da ake zargin ki da shi. Ballantana ta ba mu haɗin kai mu gudanar da bincike ta yadda al'amarin ya faru. Amma ba komai, ta bakinki ne, komai da lokacinsa. Wata rana Allah zai bayyanar da ɓoyayyen al'amarinsa. Ki yi haƙuri, ki ci gaba da rungumar ƙaddara. Zan taya ki da addu'a, ke ma kuma ki dage da addu'a da gaya wa Allah har mu ga ƙarshen al'amarin. Ta ce, "To Hajiya, na gode da kika saurare ni, domin ni kullum abin yana cikin raina, na rasa wanda zan gayawa domin ba lalle ne a yarda da ni ba. Amma yau da na faɗa Sai na ji sanyi da sa'idar zuciyata. Hajiya ta ce, haka ne, bari na tafi gida kada Goggo ta dawo ta same ni. To mai sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tata shirin, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.